So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin fatawa. Shirin da yake gayyato manya-manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku da kuke turowa da gare su zuwa gare su. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, muna ba da haƙuri akan jinkirin da muka samu saboda yanayin layi da muka yi ta ƙoƙarin neman malam, amma alhamdulillahi yanzu mun same shi. A yau bi idnillahi malamin da zai kasance tare da mu a cikin wannan shiri na fatawa muna tare da Dr. Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda zai kasance tare da mu a cikin filin amsoshin tambayoyinku na fatawa bi idnillahi. Kafin mu fara karanto da tambayoyin naku, mukan yi murna da marhabin da Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula. Malam, muna marhabin da ku. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka malam.
Okay, tawo.
To alhamdulillah.
A ina gida zaune, na ga ina zaune zaman lafiya kalau.
To ina ganin har yanzu layin namu bai daidaita yadda muke so ba. Za mu sake jaddada kiran malam bi idnillahi. Muna fatan Allah ya sa layin ya yi kyau sosai saboda mu dawo a cikin wannan shiri namu ta yadda za mu ci gaba bi idnillahi. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka si wannan shiri yana zo muku a sati sau huɗu daga Asabar har zuwa ranar Talata, inda muke gayyato manyan malamai saboda amsa muku tambayoyinku. Sannan kuma muna da layi na musamman na WhatsApp wanda muke karɓan tambayoyin naku, lura da cewa muna da matsalar layi shi yasa ba ma samun saka masu kallon mu ta kira. Da haka za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a layinmu na WhatsApp wanda duk lokacin da suka zo insha Allah kusan ma su muke karantawa a cikin shirin namu na fatawa. Sai kuma wanda suke turo mana da tambayoyinsu a layinmu, ko in ce a shafinmu na Facebook, wanda muke tattaro su ma daga can muke karantawa malamai bi idnillahi. Kafin mu samu malam, wannan shine takaitaccen ɗan faɗakarwa da muke ma masu kallo. Ga layin namu nan kamar yadda kuke gani, 00249969288 003. Wannan za ku iya aiko da tambayoyinku na wannan lamba ta WhatsApp. Ina ganin alhamdulillah malam ya sake dawowa. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, to alhamdulillah layin namu yana son yi muna abun nan amma alhamdulillah. To barka da haka malam.
Alhamdulillah malam
Yawa, to alhamdulillah. Ta yi malam, lura da ƙurewar lokaci mun shigo a makare, mukan so mu shiga da tambayoyin kai tsaye bi idnillah.
Faddal, faddal.
Tambayan tamu ta yau wadda za mu fara da ita daga wani bawan Allah ne yake cewa, assalamu alaikum Africa TV3, ina da tambaya. Malam, ni ne na bi liman sallah sai na yi sallama kafin ya yi sallama, meye hukuncin sallantawa?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan kana biyan liman sallah sai ya sallame kafin ka sallame, sai kai sallama kafin liman ya sallame, ba abin da za ka yi in ka ci gaba da zama. Idan liman ya sallame ka koma sallamewa. Babu sujudu qabli gare ka, babu sujudu ba'adi, domin liman ya ɗauke maka. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba daga Malam Musa Bala Gombe, Nigeria, yake ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina da tambaya zuwa ga filin fatawa. Idan mutum ya yi tafiya da ya kai yin kasaru, to wajen dawowarsa sai azahar ta same shi bai yi ba sai da ya dawo gida. To dawon gidan nan da ya yi ramkon sallah azahar da zai yi, shin zai rama ta ne a kasaru ko zai cika azahar ɗin ne?
Idan lokacin ta ya fita, ko da ya dawo gida lokacin azahar ya fita, to zai ramka ta ne a matsayin ƙasar.
Mm.
Idan kuma ko da ya dawo lokacin ta ne, to zai yi ta a sallar gida.
Na'am.
Haka Sheikh Muhammadu Salihu Usaimin ya zaɓa, kuma wannan shi daidai da a mazhabar Malikiya. Mai Ahbar yana cewa in kanat habariyatan qadaha habariyatan wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan.
Mm.
Wato idan ana biyan mutum sallah a gida, zai ranka ta a lokacin tafiya, zai ranka ta a sallar gida ne ba a sallar tafiya ba.
Mm.
Haka idan ana biyan mutum sallolin tafiya ya dawo gida, zai ranka su ne a matsayin sallolin tafiya a ƙasar.
Mm.
To amma sallar azhar ta yi maka kana hanyar tafiya, lokacin sallar azhar ya yi, sai baka tsaya ka yi ba sai da ka kai inda za ka je, ka kai gida inda ba ƙasar za ka yi ba, to za ka yi sallar azhar ne cike, ba za ka kula da lokacin wajabci ba, in ji Sheikh Muhammad Salih Usaimin, za ka kula da lokacin ada'i.
Na'am. Mm. Mm.
Haka idan lokacin sallar azhar ya yi maka za ka yi tafiya, amma sai da ka kai ga hanya, kana hanyar tafiya ka yi azahar a cikin lokacinta, to za ka yi ta ƙasar ne.
Mm.
Wato lokacin sallah ana kula da lokacin da ka yi ada'in ta ne, ba lokacin da lokacin ta ya shiga ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
To
Kuma wannan shine fatawar Bin Baz, shi ma haka yake ba da fatawa, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba, wani ma'aikaci ne daga gare shi wannan tambaya ta zo, yake ce assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam, mutum ne idan ya je ofis baya zama ofis ɗin nasa, sai dai ya je masallaci ya ringa tilawa ta Alkur'ani, saboda ba sa aiki a ofis ɗin, in ma an zauna hira kawai ake yi. Hakan da ya yi ya yi daidai ko a'a ya zauna ofis ɗin nasa ko da ba wani aiki suke ba?
Wannan tambayar za ta yi min wahala ansawa domin ban san yanayin aikin shi ba, ban san inda yake aiki ba. Idan aikin shi wanda yake buƙatar dole ya zamna ofis ne, ko da babu aikin, misali rashin zama ne ofis, aiki zai iya tuzgowa, aiki zai iya zowa wanda yake idan baya ofis ɗin za a yi hasarar minti 1, za a yi hasarar sekon 30.
Mm. Mm. Mm.
Watan aiki ne wanda yake buƙatar aikin yana zuwa ya iske mutum a ofis, zan ce ya tsaya ofis ya yi aiki ne na wajibi ya fi. Amma yin aiki ne wanda ba a damu ba, ma'aikatan akwai sauƙi, wannan ma ba ofis, wannan in shi ya yi masallaci, wani ya yi ofis ɗin wani, wani ya yi waje ƙarƙashin bishiya, kamar yadda ma'aikatu suke yanzu muna gani wasu suna ƙarƙashin bishiya suna fira, wasu suna ƙarƙashin wani inuwa, wasu suna ƙarƙashin da ake fakin mota.
Na'am. Mm. Na'am.
To shi ma da dama ya shiga masallaci ya karatu, da aiki ne ya zo sai a gaya mai aiki ne ya zo, sai ya zo ya yi aiki.
Na'am.
Amma in aiki ne wanda yake muɗalaba ce, wanda yake buƙatar ya zan idan aka zo ofis ɗin shi ba a same shi ba na minti 1, na saƙon 10, na saƙon 30, ana iya hasarar wani abu a ma'aikatan, ana iya aikin ya zan bai yiwu ba, to gara ya zauna ofis. Za ka yanzu abin da zan ce ya danganta daga wani irin aiki ne yake yi, wallahu ta'ala a'lam.
Mm. To Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga Malam Usman daga ƙasar Congo, yake ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta mutum musulmi ya riƙa sai da taba? Na gode.
A'a, bai halatta ba, bai kamata ba.
Mm.
Sai taba akan kauli mafi inganci haramun ce domin tana cutar da lafiya. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Mm.
Taba haramun ce akan kauli mafi inganci da na almubazzaranci ne, ƙone kuɗi ne, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
Na'am.
Taba haramun ce domin tana kada muru'a, duk abin da ke kada mutum muru'a shi ma yana kasancewa haramun ne. Zaka taba akan kauli mafi inganci na malamai shan ta haramun ne. Zaka duk abin da cin shi haramun ne ko shan shi haramun ne, haka sayar da shi. Domin Allah yana cewa wata awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan.
Mm.
Ba a taimakekeniya ga abubuwan sabon Allah da wuce iyaka, sai da taba sabon Allah ne, wuce iyaka ne shanta, zaka haka ma sayar da ita da yinta, zaka baya kamata, baya halatta ga musulmi ya dinga aikin sayar da taba, wallahu ta'ala a'lam.
Mm. Saboda tana cutarwa.
Na saboda tana cutarwa da lafiya kuma almubazzaranci ne da sauran, da kuma tana zubar da muru'a da sauran dalilan da malamai suka ambata.
Mm. Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambaya ta mu ta gaba a cikin al'amarin da ya shafi zamantakewar aure, daga Maman Maryam Kano, Najeriya, take ce assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Dan Allah malam, menene hukuncin kishiyar da idan saɓani ya haɗa ta da kishiyarta sai ta ringa zagin iyayen kishiyar, sannan tana yi mata gorin cewa su talakawa ne, ita kuma wadda ake zagi ita kuma wadda ake zagi da wadda ake yi magorin akan abin da ita waccan kishiyar take mata, abin ya ishe ta, sai ta yanke shawarar cewa Ba za ta sake, ba za ta ƙara kula ta ba, ba za ta sake shiga harakar ta ba, ko da gaisuwa ne ba za ta yi ba, don gudun kada ta ci gaba da yi mata don gudun kada ta ci gaba da yi mata zargi da kuma zagin iyayen nata. Wace shawara za a ba ta malam? Abin da ta yi ta yi daidai?
Shawarar da zan bata shine idan waccan tana zagin kan yadda ta faɗa, wata al'amura da ya shafi abokiyar zama da abokiyar zama yana da wahala ka iya ba da fatawa in ka ji daga gefe ɗaya.
Mm. Na'am.
Wa Allah idan ka ji daga wani gefen kuma za ka ji cewa fatawan za ta canza, shawarar za ta canza.
Su sha bambam.
Amma dai shawarar da zan bai umuman shine ta gaya min mai ɗakin ta, idan kishiya ta wa kishiya, abokiyar zama ta wa abokiyar zama abin da ba daidai ba, a miji ake kai ƙara.
Mm. Mm.
Wannan ya inganta. Safiya radiyallahu anha, Nana Hafsa Allah ya kara mata yadda, ta taba ce mata anta ibnatul Yahudi, anta ibnatul Yahudi, ke yabba Yahudi kike.
Mm.
Kika gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anti ibnatu nabi wa ammuki nabi wa innaki la tahta nabi, fa lima taftakhiru alayki Hafsa?
Mm.
Sai ke mata ake Safiya, ke mahaifinki an je an kai ƙarshe, mahaifinki diyar Annabi Musa alaihi salam kike, za ka ke mahaifinki annabi ne, baffanki Annabi Haruna annabi ne, sannan kuma kina ƙasan annabi.
Mm.
Akan me Nana Hafsa za ta yi miki alfahari? Sai ya kira Nana Hafsa, shi kuma ce ittaqillaha ya Hafsa, ya Hafsa ki ji tsoron Allah ki daina wannan. Wato wannan hadisi ya nuna mana idan kishiyoyi biyu, idan abokanai zama biyu suka samu rashin fahimta, miji ake kai wa ƙara, ba wani ake zuwa kai wa ƙara ba, wani malami na waje ake kai wa ƙara ba, ba iyaye ake kai wa ba, miji ake kai wa.
Mm.
Shi kuma miji sai ya ƙoƙari ya shiga ciki ya sulhunta.
Mm.
Shawarar da zan bata na ɗaya kenan. Shawara na biyu shine ita waccan da ke zagi, in ya tabbata ta yi zagin akan wannan maganan kuma haka ta yi zagin, ta san cewa ba daidai ba ne. Annabi sai ya ce sibabul muslimu fusuqun, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr.
Mm.
Zagin musulmi fasikanci ne, ya kashi kuma aiki ne na kafirci. Don haka bai kamata ta zage ta ba, tana matsayin musulmi. Sannan wanda ya zagi iyayen wani, iyayen shi ya zaga. Irin haka dai ta ji tsoron Allah, ya kasance ba ta yi zagi ba, ita ma ta ji tsoron Allah kada ta yi abin da ke sa a zage ta.
Mm.
Sannan ta gaya wa mijinta, insha Allah mijin zai sulhu tsakanin su. Game da alaka tsakanin su, in ta san duk wanda ka san alaka tsakanin shi zai ja sabon Allah, zai sa ya zage ka, zai sa ya ci mutuncin ka, ba dole ba ne su kai alaka da shi. Amma ana sallama ta musulunci.
Mm.
Akwai bambanci tsakanin sallama da alaka. In ka yanke alaka tsakanin mutumin da kake ganin alaka da shi za ta iya jawo zub da mutuncinka, za ta iya jawo cin irlinka, za ta iya jawo a saba ma Allah, yanke alaka da irin waɗannan mutanen tana halatta.
Mm.
Sallama kuma ta musulunci wannan daban ne, sai yanzu kuna sallama tsakanin ku, amma dai ba hakan yafi ba. Ya kamata ya kasance kuna kan ku haɗe domin mijin ku ya samu sauƙin lamari, domin mijin ku ya ji daɗi, al'amura su yi sauƙi. Allah ya haɗa kawunan ku, ya haɗa kawunan duk waɗanda ke da iyalai.
Mm. Amin.
Wallahu ta'ala a'lam.
Ta malam, idan shi mijin ya yi ƙoƙarin sulhun bai yi ba, shi ɗaya dole shi ɗaya ne za a iya kai ma ƙara ko akwai inda za ta iya kai ƙara?
A idan yayi ƙoƙari bai yi ba, sai su kai ga wanda suke gani makusanci, wanda zai saurare su biyu duka, kamar kila mahaifiyar mijin, kamar kila mahaifin mijin, wanda zai iya kiran su dukkanin su su saurare shi, kamar kila wani limamin unguwa wanda shi mijin ya yarda a kai ƙara gare shi kuma an san shi yana sulhu, ana shiga, kamar wata dattijuwa, kamar duk wanda zai iya shiga ya sulhu, wa sulhu khair, shi dai sulhu alkhairi ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma dai bai kamata a fara tsallake mijin ba a je ga wani, sai idan mijin baya iyawa ko kuma ya ba da izini na cewa a kai ma wani. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba ita ma dai akan zamantakewa ne, amma wannan ta zo muna daga Garwa a Kamaru, daga Malam Adamu Isa, yake ce assalamu alaikum malam. Allah ya muku jagora, amin ya rabbal alamin. Take cewa malam, yake cewa malam, ina da tambaya akan mata da suke fita ba da izinin mazajensu ba, har ma su ɗauki tsawon kwanaki da kwanaki ba su dawo ba, kamar da ya aiko da wannan tambaya daga Kamaru.
Wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Mace ba ta da incin ta fita gidanta sai da izinin mijinta. Asali ga mace shine ta tsaya gida, amma kuma yana halatta idan akwai buƙata, akwai lalura ko akwai haja, ta fita wajen yin wannan lalura ko wannan hajar.
Mm.
Sannan fita mace a gidan mijinta dole sai da izini, ko da masallaci za ta je. Musulunci bai yarda mace ta kama hanya zuwa masallaci ba, bale kila zuwa biki, bale kila zuwa ziyara ko zuwa sada ko wani abu.
Ba da izinin mijinta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, yana cewa la tamna'u ima Allahi masajidallahi wa buyutuhunna khayrun lahunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallaci. Watan Annabi ya ce mazajen kada su hana su, wannan yana nufin mazajen suke da izinin ba su izinin su tafi ko kuma hana su. Don haka a wani riwaya yake cewa idan bayin Allah mata suka nemi izinin ku na su je masallaci, kada ku hana su.
Mm. Mm.
To idan zuwa masallaci sallar isha an ce kada ki fita sai mijinki ya baki izini, to ina ga zuwa inda ba masallaci ba, ina ga zuwa wani lalura. Yanzu tunani da ake tattalin fa a shigo mana da shi na cewa mace da namiji ɗaya ne, na cewa kada mijinki ya takura miki, na cewa wani mutual respect, ba fa daidai ba ne. Lalle lalle akwai abin da ake mutual respect, kowa ya ba wani, ya mu'amalanci wani da girmamawa, haka ne, amma umarni ga hannun namiji yake.
Mm.
Wannan shine musulunci. Namiji shi ke da umarni, namiji shi ke ba da izini, namiji shi ne sama. Haka shari'a Allah take, haka addinin Allah yake. Annabi sallama ya umarci, ya ce idan mace ta yi ma mijinta da'a, ta kiyaye salloli biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye gaba gare ta, ta ba da zakar dukiyarta, ta yi ma mijinta da'a, za a ce ta shiga aljanna ta kowace ƙofa, ta kowace ƙofa, ta kowace ƙofa take so.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Za ka yi ma mace ta wuma mijinta ladabi, wannan shine addinin musulunci. Za ka baya halatta ki bar gidanki ke mace ki fita ba tare da izinin mijinki ba. Za ka idan mijinki shi zai baki izini ki je masallaci, shi zai baki izini ki je ganin mahaifanki, shi zai baki izini ki je gidan biki, shi zai baki izini ki je ziyarar wata ƙawarki, shi zai baki izini ki je ziyarar wata ƴan uwarki.
Mm.
Za ka shi kuma kamata ya idan kika nemi izinin shiga fita wadda shari'a ta yarda da wannan fitar, ko dai fita ce ta wajibi kamar fita zuwa sada zumunta wanda yake wajibi ne, ko kuma fita ce ta halas, fita ta ki je wajen wata ƙawarki ko ki je wajen sai wani abu wanda yana halatta irin ki ta je irin sayan shi, to shi kuma ya kamata ya miki izini, ko kuma fita ce ta halatta irin zuwa masallaci, to shi kuma mijinki ya kamata ya miki izini ki je irin wa'annan wuraren.
Na'am. Mm.
Amma ki fita gidanki ba da izinin mijinki ba, wannan wayewa ce ta zamani da ta sa a makoyawa addinin musulunci. Wannan ci gaba ne na mai gidan rijiya, ba ci gaba ne wanda ya daidai da addinin musulunci ba.
Wannan yana cewa malam dokta har ma a ɗauki kwanaki yani ba ta dawo ba.
Wallahu ta'ala alam. Ya danganta da ci bayan da ake ƙaurace, da yadda ake iya saba ma Allah.
Eh.
Wasu ma suna barin ƙasa, sai mace ta tashi daga wata ƙasa ta je Paris, ta je daga Afirka ta je wata ƙasa, ta je Dubai, ta je wani jiha ba da izinin mijinta ba, ta san tana cikin sabon Allah har ta dawo.
Mm. Mm.
Da bawan da ya yi gudu ma mai gida ne, da macin da ta fita ba da izinin mijinta ba, da mutumin da ya yi gudu gidan ma iyaye ne, dukkanin suna cikin sabon Allah har su dawo. Za ta tuban ma Allah, ta dawo ta nemi yafiyar mijinta, a ci gaba da zama irin wanda addinin musulunci ya tanada na ladabi da biyayya ga miji, shi ko miji ya tausaya, ya girmama, ya mutunta gwargwadon yadda ya kamata.
Mm.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi malam. Har yanzu dai muna cikin tambayoyin da suka shafi zamantakewa. Wannan ita take turo da wannan tambaya yanzu yanzu nan a lambar mu ta WhatsApp, take cewa dan Allah malam ina neman a yi wa maza nasiha domin waɗanda ba su ba da kulawa da haƙoƙin mata kamar ta ɓangaren kitso da kuma sauran kayan da suka shafi kwalliya na mace. Ba sa kula da wannan ɓangare.
Ta ɓangaren me?
Wace nasiha za a yi musu malam?
Ta ɓangaren me?
Ɓangaren kwalliya da su kitso da sauransu da abubuwan da suka shafi kwalliyar mace ko kuma kayan da su abubuwan da suka shafi kayan ɗakinta.
Ya wannan kiran da zai musu shi, na fahimta. Abin da ya kamata, mace kayan ƙarau ne, mace kayan kwalliya ne.
Mm.
Allah da ya ambaci mace cikin Qur'ani sai ce awa man yuna sha'u fil hilyati, waɗanda suke tasowa cikin kayan ƙawa da kayan ado.
Fil hilyati wa huwa fil khisam ghayr mubin. Mm.
To an san mace mai sa kayan ƙawa ne, da haka Allah ya kira ta cikin Qur'ani. Don haka don shi musulunci ya halasta mata sa zinari, bai halasta ma namiji ba, ya halasta mata sa alhariri, bai halasta ma namiji ba, da sauran wasu abubuwa, da sa kalar tufafi ja gaba ɗaya ko kalar tufafi a ɗoruwa gaba ɗaya.
Mm.
Musulunci ya haramta wa namiji, ya halasta ma mace. Domin ne domin ita mace kayan ƙawa ne, haka ake so a gan tana ƙawa. Ya kamata mijin ya taimaka wajen sayan waɗannan kayan ƙawan. Abinda an wajibi da shari'a ta azamai wanda in bai yi ba zai samu zunubi, zai samu zunubi, zai rafa wa Allah, shine abincinta, shine abin shanta, shine suturarta, shine wurin kwananta.
Mm. Na'am.
Waɗannan haƙƙin guda huɗu su ne wajibi na dole dole, in bai yi ba zai iya haɗuwa da fushin Allah domin ya saba ma Allah.
Abin da ya shafi kayan kwalliya kuma abin da ke bi ma wa'annan ne, wanda shi ma yana da matukan muhimmanci, shi ma abu ne wanda ya kamata ya yi, shi ma abu ne wanda yana cikin haƙƙin auratayya, wa in kana bai kai wajibi ba, kamar abinci da abin sha da tufafi da kuma wurin zama. Don haka ina kira ga maza su ji tsoron Allah, su taimaka ma matansu su yi irin wa'annan abubuwan.
Mm.
Rashin matar ka ta yi irin wannan ƙawan shi ke sa in ka fita waje ka ga wata mata wadda ta yi wannan ƙawan, kila har ta ja hankalinka har shi ya shiga. Wallahu ta'ala alam, Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Mm. Ta dokta, ana idan shi bai saya ba, za ta iya zamanta ta ƙin ƙoƙarin yin kwalliyar, ta ce ai bai kamata kayan kwalliya ba?
A ya kamata ta yi da abin da ya samu. Ai ita mace ya kwalliya ce, gwagwado da kwalliyar ki gwagwadon ajinki inda mijinki, gwagwadon zaman ki mace.
Mm. Na'am.
Mace ta zan ba ta kwalliya gaba ɗaya shi ke sa ta zan kamar namiji. Kuma ba siffar ƙwarai ba ne ya kasance mace ta yi kama da wasu siffofin maza. Akwai siffofin maza irin ƙarfin hali, irin rashin kwalliya, irin kaushin jiki, wanda yake in mace ta yi su ba abin ƙwarai ba ne, ba abin yabawa ba ne.
Da kaushin jiki. Mm. Na'am.
Zaka mace an fi sunta dai wannan yuna sha'u fil hilyati, game da Allah ya ce taso cikin kayan kawa, saurin kuka, rashin jimiri da sauransu.
Fil hilyati huwa fil huwa wa hiya fil khisam.
Wannan sifofi ne da ke nuna unusar tana nan, wato zama macen tana nan, kuma hakan ya kamata, wallahu a'lam.
Mm. To Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar mu ta gaba daga Malam Muhammad da Magaram Nijar, shine yake cewa malam, tambaya ta ita ce wai idan mutum da yake cikin halin balaguro har balaguron nashi ya kai har kusan sati 3, to shin ƙasaru zai yi ta yi koko akwai kwanakin da zai iya yin ƙasaru a ciki daga baya sai ya ringa cika ko da yana cikin halin balaguro?
Malamai sun yi saɓani akan idan tafiya ta kai kwana nawa ake daina yin ƙasaru.
Mm. Na'am.
Ƙauli mafi inganci shine idan tafiya ana ce mata tafiya ana za a yi ƙasaru. Allah da Annabi sallallahu ba su ƙayyade ko mil nawa ko kilomita nawa za a daina ƙasar ba.
Mm.
Wannan shine ƙauli mafi inganci, abin da ya fi inganci ta hanyar dalili. Akwai maganganun malamai da yawa da suke maganar ƙayyadewa da kilomita 83 ko kuma mil 48, amma dai abin da ya fi shine idan tafiya tafiya ce. Dalili ko shine hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda cewa Annabi sallallahu alaihi ya je fatahu Makka, ya tsaya kwana 17 a fatahu Makka yana ƙasar kwana 17.
Mm.
Abinda wasu malamai za su ce shine ai bai san sadda zai dawowa ba. Babu dalili cikin tafiya sai ta fatahu Makka na cewa bai san sadda zai dawowa ba. Babu wani dalili da ke nuna haka. Annabi sallallahu ya je yaƙin Tabuka yayi wata ɗaya yana ƙasar.
Mm.
Shi ma babu dalilin da ke cewa ga uzurin da yasa yayi ƙasar. To Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas sun je wani gari Khurasan, suka yi wata 3 zuwa wata 6 suna ƙasar.
Na'am.
Wannan duk ya inganta daga magabata. Don haka kauli mafi inganci shine muddin ana ce mata tafiya tafiya ne.
Mm.
In ka je wata ƙasa ne da biza ka je, bizan ka zai expiring, zai ƙare aiki, za ka dawo. Idan ka je wani waje wani uzuri ne, ka san za ka dawo, ya kai ka sati ɗaya ne, sati biyu ne, sati uku ne, wata ɗaya ne, wata biyu ne, akan kauli mafi inganci za ka iya ƙasar.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka alkhairi ma. Har yanzu dai muna cikin tambayoyin da suka shafi sallah. Wannan yake cewa malam, assalamu alaikum. Na manta ban yi sallar isha'i ba har sai da aka kammala sallar asuba. Shin ina matsayina yake a nan? Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Idan sai da aka gama sallar asuba in ka tuna sallar isha'i, zaka tashi ka kawo sallar isha'i ita kadai, ba sai ka maimaita asuba ba.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai kauli da ke nuna cewa idan salloli ba su kai biyar ba kamar da ke a mazhaban Malikiya sai ka maimaita su, amma kauli mafi inganci ba za ka maimaita ba.
Mm.
In dai ka gama sallah, sai da ka gama sallah sai ka tuno baka yi wata ba, to za ka tashi ka yi wannan kadai. Wato an gama sallah asuba sai ka tuno a jiya ban yi isha ba, to za ka tashi ka maimaita wannan isha kawai.
Mm.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha hina yadhkuruha fala kaffarata laha illa zalika.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi ya ce duk wanda ya manta sallah ko yayi bacci bai yi sallah ba, yayi ta lokacin da ya tuna ta, ba ta da kafara sai wannan. Ba za a ce kafarar ta ba sai ka maimaita kuma sallar asuba.
Mm.
Annabi ya ce wala fala kafarata laha, babu wani kafara illa zalika, face ka tashi ka sallaci ta kawai.
Na'am.
Zaka ba dole sai ka maimaita sallar asuba ba, isha'in kawai zaka yi.
Mm.
Sallolin sun kai biyar ko ba su kai biyar ba, haka dai hukuncin yake a kan kauli mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam.
Ma'ana zai yi sallan isha'i sannan ya zo ya yi sallan asuba?
Ba zai sallar asuba ba, zai sake sallar asuba ba, ai sai da ya gama sallar asuba sannan sai ya tuna cewa bai yi isha'i ba.
Mm.
Zaka zai yi isha'i kawai ne, asuban da ya yi ta isai, asuban da ya yi ta isai, ba sai ya maimaita ta ba.
Mm.
Eh, shi ne abin da ake cewa fala kafarata laha illa zalik.
Na'am.
A kamar yadda faɗi a mazhabar Malikiya na ganin in sallah ba ta kai biyar ba sai ya maimaita wancan, ko kuma in lokacin ta bai fita ba sai ya maimaita ta, babu dalilin da ke nuna haka.
Shi abunda na fahimta a cikin
Zai sallaci sallah da ya manta kawai, kuma ita ce kawai, babu kafara kan shi, wallahu ta'ala alam.
Afwan malam, abin na fahimta cikin tambayan shi, ko da ya tashi da safe ya samu an gama sallar asuba, bai samu sallar asuba ba, sai ya tuna cewa Eh, bai yi sallar asuba ba, sai ya tuna cewa ashe sallar isha'i ma bai yi ta ba.
Shi kai ne bai sallar asuba ba? Idan bai yi sallar asuba ba shi, to ba zai sallar asuba ba sai ya fara yin isha, sannan ya maimaita, sannan ya yi asuba. Idan sallah ta shigo cikin lokacin wata sallah, to dole sai ka fara yin wadda ake biyar ka kafin ka yi wannan.
Na'am. Na'am.
Dalili ko shine abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, wallahi ma kittu usalli al-asr hatta kadat ash-shamsu taghrub. Annabi, ban samu yin sallar la'asar ba sai kusa rana da ta yi kusa faɗuwa. Sai Annabi sai ya ce wallahi ma sallaituha. Ni har yanzu ga rana ta faɗi, lokacin sallar magriba ya shiga, wallahi ni ban samu yin sallar la'asar ba. Sai Annabi ya tashi ya fara yin sallar la'asar, sannan ya kawo sallar magrib. Zaka duk wanda bai samu yin sallar isha'i ba ko bai samu yin wata sallah ba lokacin wata sallah ya yi, ya fara yin wadda ake biyar shi, sannan ya yi wadda lokacin ta yake. Fata wanda na bai ɗazu na aza ya riga ya sallata.
Eh, idan ya riga eh, idan ya tashi ya riga afwan malam, in fito da ƙara tambayar.
Idan sai da ka sallaci sallah, idan sai da ka sallaci sallah, idan sai da ka sallaci sallah, afwan, afwan, ci gaba, bismillah.
Yani idan ya tashi sai da ya gama sallar asuba sai ya tuna cewa bai yi sallar isha'i ba, a nan ne zai yi sallar isha'i kawai ba tare da ya maimaita asuba din ba.
Eh, a nan ne zai sallar isha'i kawai, ba sai ya yi asuba ba. Eh, ba sai ya maimaita asuba ba, amma in bai ga yi asuba ba to dole sai ya isha'i sannan sai ya yi asuba.
Na'am, na'am. Sannan ya yi asuba. In ya yi kuma shi kenan isha'in kawai zai yi.
In ya yi kuma shi kenan, eh, wallahu.
Ta Allah ya saka alkhairi malam, muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi. Har yanzu dai muna cikin tambayoyin da suka shafi sallah. Wannan bayan bawan Allah kuma yake tambaya, yake cewa Malam Muhammad daga Mubi Adamawa State, assalamu alaikum malam, idan aka yi iƙamar sallah a cikin masallaci mu ko muna waje, me ya kamata mu yi?
Kamata yi ku zo masallaci ku shiga cikin sahu ku yi sallah.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi za a taitu musu salata fa'atuha bi waqarin wa sakinatin fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu.
Mm.
Idan kuka zo masallaci ku zo a natsuwa, ku zo ku abin da kuka sama na sallah ku sallata, wanda ya kuce muku kuma ku cika.
Mm.
Saboda haka kamata kuna waje masallaci ku ji iqama sai ku shigo masallaci, abin da kuka samu na karatun Fatiha, abin da kuka samu na sura, abin da kuka samu na raka'o'i ku sallace shi.
Mm.
Idan an tsare muku da raka'o'i ko raka'a ɗaya ko wani abu sai ku maimaita, wallahu ta'ala alam, ku cika sallar ku bayan liman ya gama, wallahu a'lam.
To Allah ya saka alkhairi malam. Har yanzu dai cikin abubuwan da suka shafi sallah, wannan yake cewa ina muku gaisuwa da kuma fatan alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce ina son na san addu'o'in da ake yi a cikin sujada da kuma bayan tahiya. Allah ya saka da alkhairi.
Addu'o'in da ake cikin sajada kala daban-daban ne, ba zai yi a gaya maka su a TV ba kawai ka har da ce.
Mm. Mm.
Abin da nake baka shawara, ka samu Muslim Muslim akwai, ka samu Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam akwai nau'o'in addu'o'in da Annabi, na'am.
Mm. Ya je ya tsaya gaban malam kenan. Nace ya je ɗauki littafi ya je gaban malam.
Eh, ya je gaban malami, domin nau'o'i ne daban-daban wanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake karantawa.
Mm. Na'am.
Zai yiwu a gaya maka su a TV yanzu kawai kuma ka hardace su a TV. Zaka ka je ka samu malami, ka je ka samu wa'annan littafa a Sifatu Salatin Nabi, Sheikh Nasir Albani ya kawo wajen nau'i fiye da bakwai wanda Annabi ke karantawa a cikin sujuda.
Mm. Mm.
A wani ƙarshen tafiya ma ya kawo nau'i wajen guda biyu ko uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Don haka ka je da lafuzan su daban-daban da riwayoyin su daban-daban, ka samu Sunan Muslim ko ka samu Sifatu Salatin Nabi, insha Allah za ka same su duka, sai ka hardace, ya fi sauƙi, wallahu a'lam.
Na'am. To da fatan wannan mai tambaya ya ji amsar da malam ya bayar da kuma jan hankalin da aka yi masa da nasiha. Malam, bari mu ɗan dawo kaɗan a cikin al'amuran da suka shafi zamantakewa. Cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu, wannan wata baiwar Allah kamar yadda ta ce daga Najeriya. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce shin ya halatta namiji idan ya yi tafiya da wata daga cikin matan shi, idan ya dawo sai ya raba musu kwanakin daidai da wadda ya tafiyar da ita, kuma idan zai koma ya sake koma da ita wadda aka yi tafiya da ita farkon?
Allah ya saka da alkhairi.
Tafiya ya kamata kasance akan ƙuri'a ne. Idan ta kasance akan ƙuri'a ko kuma akan yadda ɗaya ko kuma akan a uzuri haka ya kama, kila za a je a kai wata wadda wata lafiya ce, za a kai ta wata ƙasashen waje wajen rashin lafiya ko za a wajen neman magani ko wani abu wanda zai buƙata a yi ƙuri'a ga mara lafiya an santa. Zai buƙata sai wani ya ba da izini a je da wani rashin lafiya ko wani uzuri da ya kama da haka, haka ya kamata.
Na'am.
In aka yi haka to babu magana kuma a ranka masa kwanakin ta da suka tafi. A'a, idan wata tafiya ta tashi za a tafi da ɗaya. Biyu ne an tafi da wannan, wata tafiya ta tashi an tafi da wannan, kaga an gama kenan. Ba a buƙata a ce an dawo sai an ji kwana nawa ne an ranka.
Na'am.
Idan haka aka yi ba a ranka kwanaki, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Malam, har yanzu dai akwai ƙararraki da ake turowa akan maza. Wannan bayar Allah take cewa yanzu nan da ta turo da amsar take cewa ni kun malam mijina baya yaba min kwalliya idan na yi masa, shin zan denawa ne ko zan ci gaba da yi? Ya ya kamata in yi?
A kakki daina, shi kuma kai ya bayyana asarar fauda. Kin yi ƙoƙari kin sa kayan kwalliya kin yi komai, bai ce kin yi kyau ba, bai kyauta ba. Ai mijin ke ce kin yi kyau lada yake samu. A don haka da Allah maza ku dinga cewa matan su sun yi kyawu sai ku samu lada akan haka.
Na'am.
Wal kalimatu tayyibatu sadaqa. Kalima at-tayyiba ta ƙwarin sadaka ne. Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa cikin kalimar tayyiba ka gaya mutum abin da yake jin daɗi. Mata suna jin daɗi idan suka yi kwalliya aka ce sun yi kyau. Amma abin da ake nufi mata da mazajen su na aure, baya halatta matar wani ta yi kwalliya ko wata ka ce mata ta yi kyau, amma matarka haka ya kamata ka yi mata. Ita ma bai kamata, bai halatta wani namiji kawai ya ce mata ta yi kyau. Za ka yi kamata ka cike wannan giɓin, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai har yanzu dai cikin tambayoyin da suka shigo mana, amma wannan ba akan zamantakewa ba. Mu ɗan yi hutu kaɗan, na ga maza suna shan wahala a cikin wannan maudu'i. Daga Ghana daga Ghana malam yake cewa malam ya azumin wanda ya yi buɗe baki rana ta faɗi amma kuma ba a kira sallah ba a masallaci.
Abin da ake kula da shi shine faɗuwar rana. Idan rana ta faɗi akwai azumin shi. Abin da yasa ake cewa a bari a kira sallah, domin ana tsammanin yayi tsammanin rana ta faɗi ba ta faɗi ba, ko idan shi bai iya gane rana ta faɗi ko ya yi gaggawa. Don shi da yake cewa ya bari ya ji kiran sallah, amma ya tabbata rana ta faɗi ya kira sallah, babu mai kiran sallah a garin, ko ya kira sallah yana latti ko wani abu haka, to ba dole sai ya jira na kiran sallah ba, zai yi sallah sai wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan malam mai mai tambaya akan abun da ya shafi layya yake ce assalamu alaikum, shin ya halatta mai layya ya nemi Allah ya biya mishi wa'ansu bukatunsa na alkhairi ko kuma a zai wata sadaka ne ta daban ta neman wa'ansu ta neman Allah ya biya mishi wa'ansu bukatun shi?
Zai sha ruwa ya yi sallah. Zai iya tawassuli da layyar domin ibada ne, ana tawassuli da ibada da abin da ya fi layya zama wajibi. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Imani ya fi layya zama wajibi. Mutane sun yi tawassuli da imanin su, Allah ya yabe su ya kawo su cikin Qur'ani. Imani wanda yake dole ne, in baka da imani ba za ka shiga aljanna ba.
Na'am.
Amma da kana da imani ka yi wasu rukunai da wajibai ya kasance baka taɓa layya ba hakan mutu ba wanda zai ce ba za ka shiga aljanna ba. Amma shi imani ya fi layya ƙarfi a musulunci, amma ga mutane sun yi tawassuli da imanin su. Haka yana halatta mutum ya tawassuli da layya ta yi da wani aikin ibada da ya kama da haka, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Ta malam sai wannan tambaya daga Malam Hassan Haruna daga Ghana, Tungan Kada. Allah ya sa na faɗi sunan da yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Tambayan shi yake cewa ya halatta mutum musulmi ya karanta dala'ilul khairati da kuma salatul fatih?
Wata abin da ya kamata ga mutum musulmi ya tsaya ga abubuwan da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
A zikiri ibada ne, Annabi sallallahu alaihi ya koya muna zikira wanda yake duk zikirin da za a karantawa ka tabbata cewa asali ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan salati kake so ka yi, ka karanta salatul Ibrahimiyya wanda ita inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisai ingantattu da nau'i nau'in ta har kala biyar zuwa shida. Sheikh Nasir Albani biyu ya karɓe su a cikin ƙarshen littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam da wasu azkar wanda suka inganta wanda za ka samu a Hisnul Muslim, za ka samu a azkar na Imam Nawawi, za ka samu a Fiqh al-Adiyati wal Azkar na Sheikh Abdul Muhsin, na Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Abbad da sauran littattafai da suka inganta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka samu a Amal Yawmi wal Laila na Imam Nasa'i, Da sauransu wanda su suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ya kamata ka tsaya gare su, kuma tsayawa gare su da yin su ya yin wasu da suka zo bayan su, ko da wasu ɗin ba su da wani iskali.
Mm. Mm.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Malam, sai wannan mai tambayar ke cewa malam, ni ne ban yi sallar azahar ba har la'asar ta shigo. Na samu ana sallar la'asar. Malam, zan yi sallah, zan bi su ne da niyyar azahar ko a zan yi la'asar in ne daga ba sai in zo in yi azahar?
Na farko, baka kyauta baka bari baka yi sallah aka azhar ba har aka yi, babu kyawu.
Mm.
Salloli ana so a yi kowace sallah cikin lokacinta, Allah yana son mai sallah a cikin lokacinta.
Mm.
Na biyu, idan hakan ta kama ka kila saboda wani uzuri, idan ka zo ka iske suna sallar la'asar, kana iya bin su kai kana niyyar azhar, babu iskali.
Mm.
Bambancin niyya tsakanin azhar da la'asar, kamar yadda wannan ya zo lokacin Annabi sallallahu alaihi an yi salloli da niyoyi daban-daban.
Mm.
Mu'azu ya yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam isha'i, ya je ya ba mutanen shi sallah, shi yana nafila suna farilla, an samu bambancin niyya. Za ka yana halatta irin wannan, sai ka bi sallar ta su suna la'asar, kai kuma kana da niyya azhar. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambaya daga Malama Fatima daga Maiduguri, Najeriya, take cewa assalamu alaikum malam. Da fatan alkhairi. Malam, ina da makwabciya wacce ba musulma ba. Ina neman ƙarin bayani da ƙarin haske game da mu'amala ta da nake da ita. Game da mu'amala da nake da ita a addinance. Tana zuwa min a gidana, ni ma ina zuwa mata a gidanta, kuma ina buƙatar addu'a Allah ya bani haihuwa mai albarka.
Na farko dai yana halatta ki mu'amala da wanda ba musulmi ba.
Mm.
La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Na'am. Tuksitu ilayhi. Mm.
Allah baya hana ku ga waɗanda ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, kafirai ne amma ba su yaƙin ku, cewa ku yi musu nagarta, ku kyautata zuwa gare su.
Mm.
Don haka musulunci ya yarda a yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, a yi saye da sayarwa, a kyautata mai, a yi mu'amala har ya ga kyawun addinin musulunci ya shiga. Ki ƙoƙari a mu'amalar da kike da ita ta ga kyawun addinin musulunci kuma ki kira ta sai ki shiga addinin musulunci.
Na'am.
Wannan shi abin da ake so kuma shi abu mai burgewa a alaƙar ku.
Mm.
Zaka babu wani abu da ke hana ku ci gaba da alaƙa muddin da kin kiyaye ka'idodi na addini, kuma musamman ma in kina jawo hankalinta zuwa ga addini.
Mm.
Haihuwa kuma muna roƙon Allah ya baki da ke da duk masu buƙatar haihuwa, waɗanda ba su da Allah ya ba su, waɗanda ya baiwa Allah ya raya musu kuma ya taya su reno da tarbiyya.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Amin. Amin, amin. Sai tambayar mu ta kusa da ta ƙarshe, Malam Abdulkadir Yakub yake cewa tambaya ta ita ce, shin yaushe ne ɗa yake zama waliyin mahaifiyarsa a wurin aure? Allah ya amfanar da mu.
Yaushe ɗa yake zama waliyin mahaifiyar shi a wurin aure?
Mahaifiyarsa.
Inda dukkanin malamai banda mazhabar Shafi'iyya, ko da yaushe ma malamai sun shi ɗaɗin waliyi ne na mace inda duk inda malamai suke, in bacin mazhabar Shafi'iyya, a mazhabar Hanafiyya, a mazhabar Malikiyya, a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal.
Mm. Mm. Mm.
Sai dai saɓanin su kawai yaushe yake zama. Wasu malamai suna ganin idan akwai ɗa, ɗa ya fi ƙarfi bisa ga uba.
Mm.
Misali, idan mace ce bazawara ce, tana da ɗa, ɗanta ya kai shekara 16 a ce misali ya balaga, tana son ta sake aure, shin wa zai mata waliyanci?
Na'am.
Ɗanta zai mata waliyanci ko mahaifinta? Inda wasu malamai suna ganin ɗanta zai yi mata, domin ƙarfin waliyanci gargadon ƙarfin gado ne.
Mm. Mm.
Idan macen ta rasu ta bar ɗanta da babanta, ɗanta zai fi kwasar gado bisa ga mahaifinta.
Na'am.
Mahaifinta zai ɗauki 1 bisa 6 na dukiya, shi kuma ɗan yana da baƙi, yana da saura. Zaka ɗan ya fi ƙarfi. Mace tana da ɗan shekara 16 ta zo aure, ga mahaifinta ga ɗanta, to su waɗannan malaman suna ganin ga ɗanta za a neman aurenta ba ga mahaifinta ba, sai ɗanta ya janye.
Mm.
Wasu malamai kuma suna ganin a'a, ga mahaifinta ake nema, sai in mahaifin bai nan sai ɗa. Ala kulli halin, waɗanda ma suka tafi akan kamar mazhaba Hanabila sun tafi akan mahaifi ake fara gabatar suwa sannan ɗa. Idan ma a sun ce idan ma an tafi akan wannan, to za a gabatar da mahaifi inda na sannan ɗa.
Mm.
Watan shi ɗa ko da yaushe yana iya aurar da mahaifiya to inda ya balaga, hankali ne ya kawo.
Mm.
Za a iya zuwa inda suke a ce wani mun zo ne muna neman mahaifiyarka mu aure ta. A ya ce har yadda a zauna a yanka sadaki ya ba da ita aure.
Da sai a aurar da ita.
Mm.
Amma wasu malamai suna cewa idan mahaifinta ya aurar da ita, yana aurar da ita ko ba da izinin ta ba, amma shi ɗan sai ta ba da izini.
Na'am.
Ba zai ce ma mama kashi kayan ki je gidan mijinki na aurar da ke ba, kaga wannan bai daidai da ladabi ba.
Allah ya kyauta. Na'am.
Amma tsakanin uba wasu malamai suna ganin yana iya ko ba da izinin ta ba inda ta yarda.
Na'am.
Daga baya don haka dai wala kulli halin abin da yake shine ba yana iya aurar da mahaifiyar shi inda wasu malamai ko mahaifinta na nan, inda wasu malamai kuma idan babu mahaifin ne kawai.
Mm. Mm.
A misali yanzu idan kanin mahaifi ne akwai ko to in akwai ɗa za a gabatarwa kafin kanin mahaifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Ta Allah ya saka alkhairi malam, lokacin mu ya ƙare amma za mu rufe da wannan tambaya da kuma sauran 'yan uwa masu buƙatun addu'o'i dai da suka turo da neman addu'a. Ta ma dai wannan wadda ta shigo mana yanzu ne yake cewa malam, tambaya ta ita ce wace irin addu'a ya kamata in yi ma mahaifiyata da ta rasu, da kuma sauran 'yan uwa da suka tutturo da neman addu'a akan buƙatunsu da suke buƙata Allah ya biya musu su. Me za a ce musu malam?
Allah da yana maganar mahaifa cikin Qur'ani cewa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kace Allah ya musu rahama kamar da suka rene ni ina dan ƙarami.
Mm. Mm.
Haka babban addu'ar da ya kamata ka yi ma mahaifiyarka shine Allah ya mata rahama. Idan addu'a kawai kake iya yi mata, amma bayan addu'a akwai wasu abubuwa da kake mata wanda rahama take suke saduwa da shi, wani ɗaya daga cikin su shine sadaka.
Mm. Na'am.
Da hadisi ya tabbata lokacin da Sa'ad baya nan mahaifiyar shi ta rasu, hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda, ina tsammanin yana cikin Sahih Muslim.
Mm.
Da Annabi sai ya dawo sai Sa'ad ya ce mai ya Rasulullah inna umma Sa'adin qad matat fa ayyu sadaqati afdal. Mahaifiyar Sa'ad ta rasu, wacce sadaka ya kamata ya fi falala? Yace alma'u. Fa hafara bi'ran fa qala hadhihi li ummi Sa'ad.
Mm.
Sai gina rijiya ya ce wannan ta Ummu Sa'ad ce, wato ta mahaifiya ta ce, a ɗauka ita za a bai wa lada.
Na'am.
Zaka ana mata sadaka, ana mata addu'a.
Mm.
Muna roƙo Allah ya ji kan mahaifiyarka da namu mahaifan, kuma waɗanda suka rasu cikin su Allah ya ji kansu, wanda adda lafiya adda raye Allah ya ba su lafiya, ya ƙara musu lafiya.
Mm. Amin.
Waɗanda ke buƙata addu'a Allah ya san bukatun su na alkhairi, Allah ya biya musu.
Amin, amin.
Waɗanda ke a gadon asibiti Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ke a gida ba su da lafiya su ma Allah ya ba su lafiya. Waɗanda ke cikin wata damuwa Allah ya yaye musu.
Amin.
Waɗanda ke buƙatar haihuwa Allah ya ba su ƴaƴa masu albarka.
Amin ya Rabb. Amin, amin, amin ya Rabb.
Waɗanda Allah ya baiwa ƴaƴan Allah ya taya su reno da tarbiyya.
Amin. Amin, amin.
Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya a jihohin mu na Sokoto, Zamfara, Katsina da suke da fama da tashin hankali da sace-sacen mutane.
Amin, amin. Amin. Amin.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan sace-sacen mutanen, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya da ƙasar mu ta Ghana da ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi duka.
Amin ya Rabbal alamin. Mm. Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari masu adalci.
Amin ya Rabb. Amin, amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amin, amin. Amin ya Rabbal alamin. Amin. Dokta, muna godiya, Allah ya karɓi addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa fil mizan, Allah ya ƙara ilimi da basira, ya ƙara kuma haƙuri da juriya akan wannan ƙoƙari da ake na yawan kira da kuma saboda ba da gudunmuwa a wannan tasha mai albarka. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, duka-duka nan lokaci mana halinsa. Muna godiya sosai da kasancewa gaban akwatin talabijin ɗinku don ci gaba da kallon wannan shiri mai albarka, wanda dai kar ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a layinmu na WhatsApp kamar yadda kuka gan shi a akwatin talabijin ɗinku saboda karanto da wannan tambayoyi naku ga malamanmu. Kar ku manta wannan shiri yana zo muku ne ranar Asabar da Lahadi da Litinin da Talata da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai sai kama daga mai ɗaukar hoto Malam Abdulrahman da kuma Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya tsara wannan shiri kuma yake sada ni da ku, sai Malam Walid wanda shine injiniyan sauti, sai mai ba da umarnin wannan shiri Malam Jamal Tom, sai kuma injiniyan fitilu Malam Muhammad, Malam Ahmad Ishaq Yunus wanda shine cikin ɗakin watsa shirye-shirye. A madadin kuma babban baƙonmu Dr. Jabir Sani Mai Hula, ni da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka, musamman ma masu niyyar zuwa aikin haji. Akwai darussa da dama, karatuttuka da dama, shirye-shirye da dama wanda za ku iya bibiyan su saboda ku samu ku yi aikin haji akan ilimi, ku samu ku yi hajji mabrur bi idnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.